من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 9 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1444, kuma darasi na 9 kenan, kuma yau muna 9 ga watan Ramadan insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da karantarwan ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayan da ake karɓan dukkan ibadunsu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ninka mana ladan nan ninkin baninki. Yau wani bawan Allah ya kiro yana roƙon alfarma akan akwai ɗansa bayi da lafiya, musamman matsala ta magana, a roƙa masa Allah, Allah ta'ala ya sake masa harshensa. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu daraja masu girma na Alhayyu Alqayyum da Allah ya ba wa yaron lafiya. Mu ma 'ya'yanmu da ba su da lafiya a ko'ina suke, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda a cikinmu ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta 3 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya mun tsaya akan aya ta 91, yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 92 a cikin Ali Imrana insha Allahu ta'ala. Gabanin wannan saura tambayoyi ko aran ma? Bismillah, kawo ko. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, ya gafarta musu, ya kai haske da rahama shi a gare su. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, idan ana sahu a wajen yin sallah, shin malam menene matsayin hada sahu? Kuma 'yan yatsu ake saitawa ko diddige ne ko idon kafa ake hadawa? Malam, a yi mana bayani don Allah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani mai albarka, da ilimi mai albarka da imani tare da alaramma. Jawad daga Faskari ko? Faskari ne? Faskari, Jawad daga Faskari.
Na farko, haɗa sahu yadda shari'a take so wajibi ne. Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih, a cikin mashhurin littafinsa na Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, a volume na 3, a farko-farkon shafi na 6 zuwa na 7, amma matsala akan shafi na 6 ya magana akai, cewa bayan ya kawo maganganun malamai akan sahu, ya ce annal qaular rajih wujubu taswiyati sufuf wa annal jama'ata idza lam yusawwi as-saffa athimun. Yace abin da yake tabbatacce a wurin malamai na musulunci shine daidaita sahu wajibi ne. Al'umma kuma gaba ɗayan tana sallah ba ta haɗa sahu, dukkan al'ummar suna iya ɗaukan zunubi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. In kuwa ba haka ba, akwai hadisai ma da dama, ko daga nan kusa-kusa Riyadu Salihina da dama, babi guda akan wajibcin daidaita sahu. Daga cikin muhimman hadisai da malamai suke fada shine hadisi ya yi umarni da a daidaita sahu. Misali, hadisai ke cewa sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufuf min iqamati sala wa fi riwayatin min tamami sala. Wannan hadisi iya cikin Aljami a Sahih al-Musnad na Imam Bukhari, hadisi na 690. Manzo Allah yakan cewa ku daidaita sahunku, don cikan sahu iya daga cikin cikan sallah. Kuma sahabbai suka ce kan zo da kansa yana daidaita musu sahu din a sallah, da kansa zai tsaya ya ga sahu ya daidaita, ya tura wannan gaba, ya tura, ya jawo wannan gaba, ya tura wannan baya, ya jawo wannan gaba. A wani hadisi na Bukhari rahmatullahi alaihi cewa yake cewa latusawwunna sufuf aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Wannan hadisi iya cikin Aljami a Sahih na Imam Bukhari rahimahullah, hadisi na 717. Yana cewa wallahi ko ku daidaita sahu, ko wallahi Allah ya saba fuskokinku, ku waye gari a matsayinku na al'umma babu abun da kuke ittifaki a kansa. Duk wata matsala kowa yana da bakin magana a cikinta. Shine irin yadda muke cikin bai a duniya. Shine abin da ya faɗa, ko ku yi sahu. In my opinion, wallahu ta'ala a'lam bisawab, amma abin da nake fahimta, rashin haɗuwan zukatan al'umma, rashin manufa ɗaya, rashin damuwa da addini, rashin tsayawa akan maslahar al'umma. Duk wani abin da aka na addini akwai wanda zai ce bai yadda ba, kuma duk abin da zai taimaki musulunci wani sai ya koma gefe ya yi gulma, wani sai ya munafurci, wani sai ya bakar magana. Bai ba za ka taɓa raba wannan da rashin daidaita sahu a sallar da muke yi ba. Ko ina ka je ka a duk ƙasar da ka je, za ka samu masallatai kaɗan ake kwatantawa. In ka je gari bai wuce ka samu masallaci uku ko huɗu ko biyar ake daidaita sahu ba, don ana haɗa dukkan kafa ce, ba wai kan yatsa ba, nan ɗin kafar sai ya haɗu da nan ake daidaitawa. Za ka rashin sa'a sai ka je harami na Makka ko Madina, ka haɗa kafa, wani ya janye tasa, ka matsa ya ƙara matsawa, ka bi shi ya ƙara matsawa, wani in ka matsa sai ya matsa, sahun gaba ya rabu da kai, wace ka dame shi. Kuma manzon Allah fa ya ce la tusawwunna sufuf aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Wallahi ko ku hada sahun ko Allah ya raba fuskokinku. In wanda ya kalli garba wanda sai ce mu yamma muke yi. Duk maslahar musulunci in ka akwai wanda zai huto ya ce shi bai yarda da ita ba. In a Najeriya ne haka na kunna ka bashi ₦100,000, duk abin da kake so ya cutar da musulunci zai yi. Yanzu mu a arewa mun gayi gari saboda rashin sanin ya kamata, an wayi gari a arewa ka rasa wane ne dattawan da ake ragarwa. In a sarakuna ne mun kai matakin da babu sarkin da ya wuce a ci mutuncinsa. Ba wai sarki ba, uban ƙasa, sultan hafizahullahu ta'ala. In yau sultanul musulmi ne ya magana, wani yaro shekaransa 17 ko 18 shi zai je online ya tsine masa albarka. Akan ganin wata kadai sai ya yi wa sarkin musulmai tsinuwa. Amma mun tashi a zamanin da idan sarki ya yi magana kowa sauraro yake, ba mai musu. Yau mun waye gari ba haka muke ba. In ka ɗauki 'yan kasuwa, ba wani ɗan kasuwa ɗaya saboda dattakunsa da wai zai magana wai a masa kara, kowa za a zage shi. Yau duk Najeriya ba malamin da ya wuce a zage shi. Ba fa a ce ya yi kuskure ba, faɗan kuskure zai iya a faɗa, amma cin mutunci, in ka ɗauki daga malaman masu shekara 90 da 'yan kai, Zuwa 80 zuwa 70, babu wanda yau yake wuce wai a zauna a ci mutuncinsa a marbatanci, ba kuma tsakanin wanda ba musulmi ba, tsakanin musulman. In malami ne mai addini, wani zai karatun addini, yayi baccalaureate, yayi magister, yayi doctora, ya dawo ya shekara 30 iya karantarwa, iya zaune zai magana, wani yana zaune wallahi ko Fatiha bai iya ba, sai ce wannan hadisin ai la'ifi ne. Ba haka muke yi ba? Yau an bar matsalan addini sai ga wanda ya karanta ne? Ba a ragarwa ilimi. Duk ilimin da mutum ke shi magana, wanda bai da ilimin zai shiga. Yanzu ita malintar makanta ai kowa zama malami, kuma duk wanda ya zama malami, wani aikuwarsa ba da kai shekara 35 ba, kuma shek ne shi a haka, kuma ya amince, kuma in ba a faɗa ba kuma sai a shiga bala'i da shi. Shi ma yana tafsiri, to bai sa ba za a ce masa shek ba? Ha, a ce Shek Sani Yahaya Jingir, Shek Abdullahi Bala Lau, Shek Dahiru Bauchi, Shek Ibrahim Sale, Shek Abdulwahab Abdallah, Shek Bunu Uthman, Shek Sani Umar Rijiyar Mutu, shi ma sai an ce masa shek. In ba faɗa ba an shiga matsala. Ba haka muke ciki ba a yanzu? Kuma matsalar gaya maka shek, in ka kuskura karatun bai ƙoshe ka ba ka fara gaya maka, in ba Allah ya taimake ka ba, kai da karatu kun rabu har abada. Ba inda in ma ka je majalisin ilimin sai ka ce na zo ziyara ne, wai kara ɗauka shi karatu ya zo ya koya, wai shi ya je ziyara ne. Saboda me? Saboda ya riga ya hau kujerar, yanzu ya zauna. So da haka shi bai amince a ce ya je ya ji karatu ba, shi ya je ziyara ne. Kuma in ka duba a karatun, wani fa a ciki ko irin Annahawul Wadi ibtida'iya da thanawiya bai gama ba. Wannan ko ibtida'iya ta balaga alwadiha bai karanta ba, Qur'anin bai zauna ya fahimce shi ba, tilawar babu ita. Amma tun da Allah ya taimaka akwai tarjaman Hausa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ga dan uwa Dr. Sani Umar ya karo wani tarjama ha da sharha. To wannan idan ya tara sun ishe shi, yanzu shi ma aka makalla ne. Duk wata matsala kawai sai ya shiga Google, yanzu ya zama malami. Ba haka ake ciki ba? To wannan fa duk rashin hada sahu yana iya haifar da irin waɗannan fitintunu. La tusawwunna sufufa aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Ka gaya min abu guda ɗaya ta maslahar musulunci yau da malamai suka yi meeting ko a Supreme Council for Islamic Affairs ko Jama'atu Nasrul Islam, a matsayin malamai da iyaye su ce mun ɗauki matsaya kada a musu kara, a ce to tun da iyaye ne mu musu kara, in ma muna ga akwai shawari a cikin mutunci mu rubuta mu tura musu. A'a, ana gamawa wanda zai shiga online ya ce maciya amanan nan sun yi taro a Kaduna. In an yi magana sai ce ai ka gane su, sai saka hoton nasu. Ba a ce ba za a yi kuskure ba, amma mun tashi a cikin society na ko a gyaran kuskure ne akwai jama'ar da ana mutunta musu a wurin gyara musu. In dai Fir'auna a matsayinsa na shugaba kafuri an ce masa qaulan layyinan, to ya ga kuma shugaban da suke musulmai ne, waɗanda suka bautar da kansu suka yi karatun addini don su karantar da mu? Babu wanda ya sanya suke cin abinci, yaya suke shan, musamman a cikinsu masu ƙaramin ƙarfi. Akwai wanda yanzu a Ramadan ɗin nan a gidansa ba abin da za a ci, amma an tura shi tafsiri wani kawai, ya je can ya zauna, kuɗin da zai sa a waya ya kira iyalansa bayi da shi, amma wallahi ya haƙura, matuƙar zai karantar da mutane addini ya amince. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan mahaifa ya kai haske kabarinsu, Allah ya kawo wannan wata addu'a ya mun personally. Malam, mun samu, Allah ya taimake ban karanta ba, mun samu saɓani a tsakaninmu, amma kowa ya yi ittifaƙin cewa idan kai ka ba da fatawa a kai to duk za mu amince. Babbar magana. Saboda ƙoƙarin da kake wajen adalci a amsa tambayoyi da kake yi, to Allah ya ba mu ikon adalci don Allah kuma ya sa mu yi don shi. Don haka muke neman malam ya warware mana wannan tambaya. Tambayar kuma ita ce hukuncin shan rubutu a musulunci. Da fatan malam zai zare mana, zai share mana hawaye. To ni dai gaskiya ba da fatawa akai, sai dai in kira maka magabata da suka yi fatawa. Don har ga Allah ina tsoron fatawa, shi yasa ba na taba zama in ce ni a fatawa ga fatawata. Nakan yi ƙoƙari na ce malam wane ya ce, akalla dai ni aiki na isarwa ne. Ina tsoron in je filin kiyama Allah ya ce ka yi fatawa kaza kuma ba haka ba ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta lafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. In kana fatawa wai kana signature ne a matsayin Allah ta'ala.
Kaman fa alƙalami ka ɗauka ka ce yanzu kai wakilin Allah ne, bari ka sanya hannu a wurin a matsayin Allah. Shine ilmantar da masu sanya hannu a matsayin Allah, ana ilmantar da su. To kai a ce ka zo ka wakilci Allah ka sa hannu akan fatawa, maganar karama ce? Karamar magana ce? Shi yasa nakan daure in ce a malam wane ya ce, ni in samu ladan isarwa ya fi mini sauƙi. Kuma ko ina da fahimta da sai in yi shiru in ɗauki nawa da na fahimta ne aiki da shi, amma sauran sai mu ce muku malamai sun ce. A ina ga haka ya fi sauƙi ko? Shi Ibn al-Qayyim mai Ilamul Muwaqqi'in din, akwai littafin sa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a littafi na huɗu, namba na 170, yayi magana akan shan rubutu, cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina akwai wanda suke ganin halascinsa. Amma gabanin mu amsa sai mu duba wani irin rubutu. Ni dai asali na yi zaman tsangaya, na yi karatun tsangaya, kuma ba ɓoye-ɓoye, gaskiya a da ina da kundi, ina kuma ba da bara. In ana son karɓan bara ana zuwa wurina, babu lakanin da bani da shi, wallahi wallahi babu. Duk tsangayar mu ana son bara, ana sanan lakanin addu'a, sai a zo, saboda na fi kowa kusanci da malam. Ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan malam, in banda iyalansa babu wanda ke shiga ɗakinsa sai ni. To yana tsananin ƙaunata a ran mu ina so daka ni so daka in an gama karatu sai in bi shi ɗaki, sai ya ce to ina kundin ka ɗauko, sai in ɗauko, sai a baje na malam, sai ya ɗauko ya ce wannan lakanin iya da muhimmanci, sai a bana ɓoye. Wani ma sai ya ce in ba a ba da abun sadaka ba kar ka bayar. To in na zo na ɓoye kayana, so duk mai buƙata sai ya je ya yi dako ran Talata ko Juma'a ya samu kuɗin ya zo, sai ka kawo sadaka sai mu baka lakani, kuma lakanin kar ka ba wa kowa, ni kadai ne sos ɗin. To ba cikin taimakon Allah, bayan an kammala zaman tsangai aka zo aka shiga karatun sunna, kuma sai aka rusa komai. Muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayansu haramun ne. Saboda me? Saboda shine matakin farko na karatu. So daga baya kuma ana fada da bincike sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun, akwai wanda ba haka ba. Da a tsangaya sai a baka lakanin kashe mutum, sai a ce summun bukumum umyum, sai a buɗe sadun ɗin nan, bukumun mimun ɗin sai a buɗe shi, umyun wannan mimun na tsakin sai a buɗe, sai a sa sunan mutum, sai a rubuta akan allon ƙarfe, sai a ɗora akan wuta za a kashe shi. To kaga wannan haramun ne. A ɗauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jam'a, maganin me? Maganin kasuwa, a tara maka jama'a, kai gaji wai kiyama da ta kasuwa. Mu ce la haula maganin baki, sani ƙuri uka falatansa maganin fahami. To akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake, kaman tebul ake a yi shi a cikin can a rubuta kaza, can a sa kaza, duk dai mun har yanzu dai ina tuna su. Allah dai ya yafe mana duka. Irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaƙa na nassi a magana mafi inganci ba sa halatta. Amma rubutu an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin littafinsa na Fatawa Muhammad Ibrahim Alu Sheikh, mujalladi na farko, namba na 94, yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha, sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu, kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibn Abbas ne kuma iya cikin manya-manyan malaman Ƙur'ani, ya rubuta Ƙur'ani ya ba wa marasa lafiya sun sha. Abu Qilaba ya rubuta Ƙur'ani ya bayar. So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Ƙur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Ƙur'anin ko a ruwa a ba wa yaro in yana da matsala ta jinnu ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a sha da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Ƙur'ani. Suna kuma gina fatawar a ayar da Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82, na'am. So ala ayi halin kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida idan sahabi yayi abu matuƙar bai ci karo da Qur'ani ba, Ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi shi ƙarfi, kamar a ce fiyayyen halitta ya ce. Amma in ba haka ba, kaulin sahabi yana ka matsayin marfu hukuman, ya zama matsayinsa yana iya zama hadisi ingantacce idan ya zama abin da sahabi ya babu muhallin ijtihadi a ciki, sai a ce ya kai matsayin marfu hukuman, wa in kana mawquf ne asalinsa, amma yana iya kai hukuman. So da haka a ka'ida ta sunna yana iya halatta a rubuta wani ɓangare na Qur'ani bisa ga fahimtar Ibnu Abbas radiyallahu, shine habarul umma, ko a zamanin sahabbai su ne manya-manyan gangaren ɗin Qur'ani. Haka fahimtar Mujahid bin Jabr, wanda ya tafsirin Qur'ani gaban Ibnu Abbas ya koya tun daga farko har ƙarshe. In suna tafsirin, in ya karanta musu aya sai ya kai su inda aka saukar da ayar, yana musu a nan ta sauka. In tafsirin ne sai ya kai su ya ce a nan manzon Allah ya mana tafsirin ayar. Yana da fahimtar haka. A cikin tabi'ai, atba'u tabi'ina, an samu da dama. Fahimta ce da ake ga sahabbai suka yi akai, babu abun ta da jijiyar wuya akai. Har yanzu dai buƙata ba ta kama ni in rubuta in sha ba, saboda ina da Hisnul Muslim da makamantansu. Amma gaskiya wanda ya rubuta Qur'anin ya sha bana jahilta, ba zan kalle shi in ce yayi ridda ba, saboda in kafa da kalmar ka tuna fa sahabi ya faɗa, tabi'i ma ya faɗa, atba'u tabi'ina sun faɗa. So da haka ala ayi halin mu tsaya iya inda nassi ya tsaye da mu, kada mu ƙetare shi. In fahimtar ka ne ka, in ba fahimtar ka bari ka bari. Amma in ka tashi karkar ka duba wanda ka saba da shi akan fatawa a yanzu kake ganin sa, duba magabatan da suka aiki da wannan. In ka bid'antar da shi sai ta fada kansu, in ka kafirtar da shi yana iya fadawa kansu. So ala ayi halin babu laifi kowa ya da'awa kan abin da ya fahimta, amma kuma ya zama akwai usulubi na kyautata wa juna zato da ba da uzuri a inda ba da uzurin ya halatta. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi shi ma ya magana a kayi aiko. Saboda ƙarancin lokaci ba sai na shiga wannan ba kenan. Ibrahim, saura tambaya ɗaya kuma. To ko za a bari saboda kan lokacin karatu ya ƙare? A yi haƙuri ko da ba a yi tambaya ukun ba. In kuma kun ce a amsa, sai na amsa a minti 1 na wuce. To a ran ma ce a amsa, ba yadda na iya, sai ka dawo da shi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina roƙon Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya, amin. Tambaya ita ce, na kasance ba ni da sana'a a rayuwata. Nakan samu manyan ayyuka amma daga baya sai na rasa su. Me ya kamata na yi? Saboda ina ga malam ba ni da sa'a. Ina roƙon addu'a gurin malam akan Allah ya bani ikon yin aure kuma. Bisa malam, kai wannan bukatunka na da yawa, ba ka da aikin yi kuma a hada da aure. Na farko, a ka'ida ta shari'a, kar ka yi zaton cewa ka samu babban rabo ya kubuce. In ka ga abu ya zo dab da samuwa ya kubuce, daman ba rabonka ba ne. Ai kana ga wasiya da fiyayyen halitta sallallahu yayi wa Abdullahi ibn Abbas, ba ma sai mun je nesa ba, duba Arba'una Hadith na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahmatullahi alai, da ya ce anna ma akhta'aka lam yakul li yusibaka, sannan kuma gabanin nan wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka, har zuwa rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf. Hadisi ne na 19 cikin Arba'una Hadith. Yace duk abin da ya kubuce maka ba a yi daman dan ya same ka ba. A matsayinka na musulmi, kar ka ɗauka abu ya zo kusa kuma ka rasa. Wallahi azim, duk duniya abin da Allah ya sa rabanka ne ba mai raba ka da shi. Ko kana bacci sai ya zo har kan gadonka ya shiga mayafinka. Sannan abin da Allah ya sa ba rabanka ba ne, ko mai ba da shi a duniya ne, wallahi azim bai isa ya mika maka ba. Saboda mai? Saboda Allah bai kaddara akwai rabanka ba. To duk musulmin da ya fahimci hadisin nan na Ibn Abbas da manzo Allah ya karantar da shi, ya gulam, ya masa nasiha cewa duk abin da ya faru gare ka ba ai dan ya kubuce ba, duk abin da ya kubuce ba ai dan ya faru ba. Kuma rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, an ɗaukaka alƙaluma, takaddun har sun bushe, Allah ya riga ya kaddara. Na biyu kuma, a matsayinka na musulmi ka tuna cewa wallahi babu wani abu a rayuwa da zai faru ga mumini face alheri ne. Ga hadithin ajaban li amril mu'min, ni dai Allah ya jarrabe ni da son hadithin nan, ina tsananin ƙaunar hadisin fillah. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan la wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Wa ya rawaito hadisin? Imamu Muslim. Hadisi na nawa? Na 2999.
Annabi yake cewa in za ka yi sha'awa, ka yi sha'awar rayuwar mumini. Al'amarin mumini dukkaninsa alheri ne. In samu ya alheri ne, in ya rasa alheri ne. Annabi ya ce babu mai wannan gata a wurin Allah sai mumini. In abun farin ciki ya faru, ya gode wa Allah, ya yi murmushi, kuma ya zama alheri kan alheri. Idan jarraba mara daɗi ta faru, ya yi haƙuri, ya mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma daga ƙarshe sai ya zama masa alheri. Annabi ya ce ba mai wannan sai mumini. Allah ya sa mu a cikin muminai. So da haka waɗannan hadisai guda biyu sun ishe ka. Fatawa ce da manzon Allah sallam ya baka ya kuma ba mu gaba ɗaya. A ran ma za mu tashi a cikin Suratu Ali Imran, sura ta 3. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya saka da alkhairi. Lan tanalul birra, ba za ku samu nagarta ba, ba za ku samu taƙawa ba, ba za ku samu aljanna ba, hatta har sai tunfiqu, kun ciyar, mimma tuhibbuna, daga abun da kuke so kuke ƙauna. Wa ma tunfiqu min shay'in, dukkan abun da kuka ciyar na wani abu a cikin dukiyarku ko abun da kuka mallaka, fa inna Allah, lalle Allah, bihi, da shi, alimun, mai ilimi ne. Kada a manta, gobe Asabar da Lahadi insha Allah akwai tafsiri na safe ƙarfe 11 zuwa 12, amma na harshen Turanci. Waɗanda muke tare su suke complain ana neman da Hausa, sai a kwaɗaita da su riƙa attending na Turanci. Kuma ba na mata ne kaɗai ba, na maza ne da na mata. Mafhum? Tayyib. Insha Allah Asabar da Lahadi kullum akwai wannan karatu har lokacin da za a rufe shi. Don haka lanta, wannan aya tana karantar da mu akan muhimmancin ciyarwa ne fi sabilillah, muhimmancin kashe dukiya fi sabilillah. Ciyarwa fi sabilillah na farko a duniya yana mai da kai mutumin ƙwarai, na biyu a lahira yana kai ka aljanna da izinin Allah. Tafsiri lan, kalmar lan a wurin malaman nahawu menene aikinta? Shine nafiyi. Na'am, tana nafiyi. A ka'ida lan ayyukanta guda uku ne in ta shiga cikin fi'ili. Na farko tana yin nafiyi. Inda cewa na yi tanalu, sai kuma zon ce lan tanala, kaga ina magana kan mufradi. In ya ce anta tanalu kaza, sai zon ce lan tanala, tanalun nan ithbati ne. Ina sa lan tanala, na kore ithbati da wannan nafiyi din. So shi ne tana kore tabbatuwan abu a halin da ta shiga cikinta sa. So naka kaga tanalul birra, kana samun nagarta. In na ce lan tanalal birra, to na kore baka samu. So aikinta na farko korewa. Na biyu fa? Na biyu fi'ili mudari'i tana ɗaukansa daga rufu'a ta me sa masa nasaba. In na ce ya zahabu Ibrahimu, in na sa lan sai in ce lan ya zahaba Ibrahim. Kaga lan ya zahaba shiganta ya mai da shi ya zahaba daga ya zahabu. Ka'ida sai da sa nasaba. Sai na uku fa? Kun kawo biyu, saura na uku. Ai tun da aka biyu sai aka na uku. Na ukun Tana ɗaukan fi'ili ta me da shi daga present tense zuwa future tense idan ya zama korewanta ba ilal abad ba ne. Kagan ka ce lan tanalul birra, ba za ku samu ba a yanzu, amma da ba da shiga ba fa, sai zama za ku samu a yanzu ne. So kaga ta ɗage abu. Mathalan, ya akulu Muhammadu, in na ce lai ya akula fa, kaga ya akulu yanzu ne yake ci ko? Amma na ce lai ya akula fa, to ta kore shi daga yanzu zuwa yaushe? Zuwa sai gaba, ba a san yaushe ba. To shi ne aikinta na uku. So sai ta canja shi. So haka lan tanalu, to ina nasaba a nan? Saboda goge nunun, ai tanaluna ne, amma yanzu shigallan sai aka goge nunun, sai zama lan tanalu. Saboda me? Saboda shi fi'ilin wanne ne? Mudhakkaru salim ne. Kamar a haka yake, na daga cikin af'alul khamsa aiko. Albir shine kalman daga nagarta ne. Nagarta shine a Hausa ba za ku samu nagarta ba. Amma a tafsirin Amr ibn Maimun, ɗaya daga cikin sahabbai mutanen Al'ansar, mutanen Madina, ya ce albir a wurin shine aljanna. Bi ma'ana ba za ku shiga aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Shine ba a shiga aljanna sai an ciyar da abin da ake so, shine albir. Amma kuma in ka ɗauki albir a matsayin nagarta ko kuma ayyukan alkhairi ko imani ko abin da ya kama da haka, ai za ka fahimci iya da alaka da wannan. Shine abin da alakar shine ciyarwa fi sabilillahi yana taimaka maka wajen yin ayyukan alkhairi da nagarta da yawa. Yin ayyukan nagarta da yawa kuma suna kai ka aljanna. Shi yasa kalmar albirru, duk inda Allah ya kira ta a Qur'ani, yakan nuna ayyukan da ke cikin albir. Kuma za ka ga akwai ayyuka da ke da alaka da ciyarwa ko kuma imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. A ran ka ba mu misali ɗaya ko guda biyu masu kyau a Qur'ani gabanin mu ce.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya saka da alkhairi. Ƙaran maka mana ayoyi biyu duka ma a cikin Bakara ne. Na farko, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi. Akwai laisal birra, akwai laisal birru, duka ya tabbata a cikin qira'a saba'iyya, aya ta 177. Na biyu, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, aya ta 189. Muhallu shahid, laisal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba nagarta ba ne ku riƙa kallon mafita rana ko mafaɗarta a matsayin wai shine imani. Walakin albirra man amana billah. Asalin albir shine wanda ya imani da Allah, sai kuma me? Wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, sai me? Wal mala'ika, sai mala'iku, sai me?
Wal kitabi na huɗu, sai me? Wan nabiyina na biyar, sai me? Wa atal mala ala hubbihi. Kaga maganar ciyarwa. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil ko wasailina wa fir riqabi wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahadihim idza ahadu. Kaga kenan wa atal mala ala hubbihi, wanda ya ba da dukiya yana so. To wannan akwai darasi a ciki, shine ana kusantan Allah, ana samun aljanna ne da ciyar da abin da ake so, ba da ba da abin da ba a so ba. Shi yasa a ka'ida ba wai sai ka ci abinci a gidanka an ci majina ta bata ba, wanda in mai bara bai zo ba sai a zubar, sai mai bara ya zo sai a ce to yara suna na coci, sai a ce to ba su ba mai bara nan ɗauke a ba su. To ai yanzu ya zo muku clearing dustbin ne, ba sadaka aka yi ba. Asalin sadaka in kana so a gidanka, idan zaka ba da abincin, in an ɗebi naka aka saka, aka ɗebi na iyalinka aka saka da yara, a ware wani kwano na musamman gabanin a ɓata shi a cikin tukunya, sai a ce to a ba wasu masu gadiwa ne, a ba wa makwabtawa ne, a ba wa mabukaciwa ne. Lokacin da ka je ka sayi buhun shinkafa 10, sai ka ɗauki guda biyar, sai ka ba wa makwabciwa ne, a'a mai gadin ka ne, a'a talaka ne, a'a dan uwanka ne. To haka ake yi, shine ka ciyar da irin abin da kake so. In ɗinki kake yi, ka gwada ka gani, za ka ga imaninka na karuwa. Wallahi azim, ka gwada don Allah. In ka ɗinka kaya set 10, to ka yi wani 10 irin su, ka yi sadaka da su, ka ba da kyautan su ka gani. Ba wai ka ɗinka yadin 100,000 ka ɗinka kuma na sadaka na naira 7,500 ba. A'a, irin abin da muke so shi ake so mu bayar. Kaga wa atal mala ala hubbihi, kuma zawil qurba ga makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wa ibn sabil da matafiya, wasa'ili da masu roƙo, wa fir riqabi da yan tawiya. Shine albir. Kaga a cikin ayoyi biyu da arama ya kawo, a kowace an kira albirru sau biyu. Laysa albir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra. Ka samu na biyu. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra. Amin. Kaga ba wai shi yas'alunaka anil ahilla, suna tambayanka akan jinjirin wata, ka ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Wannan iya bayanin lokuta ne na mutane da kuma lokacin aikin hajji. Sai aka ɗauke maganar daga abin da ya fi wannan muhimmanci, sai aka ce me? Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ba nagarta shine ku zo gidaje ta bayan gida ba, walakinnal birra, nagarta manittaka, wanda ya takawa. Ma'anar takawa kuma shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. In ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. Kuma ka tabbatar a duk awa ɗaya biyayyar ka ga yin Allah da Allah ya ce yi yana ƙaruwa, a duk awa ɗaya barin da ya ce ka bari yana raguwa. Idan da umarninsa 100 kake bi, ka ƙara zama 101. Idan haninsa 10 kake kuskuren fada, to ka rage akalla ya zama 9, washe gari ya dawo 8, washe gari ya dawo 7, har su kare. To shine ma'anan albir. Kaga a nan an bayyana albir. So yanzu mun samu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Birra nawa? Daya. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra, aya ta 177 a Bakara. Mun samu nawa? Uku dai. An samu guda uku. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra. An samu nawa? Bayan wannan sai wanne a Qur'ani? A ta'amuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum, bayan shi sai wanne? Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ya koma Bakara, ya dawo kuma Ma'ida. Bayan ita sai wanne?
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
Jazakumullahu khairan, Ustaz. Allah ya albarka. To waɗannan su ne albir. Ko ina muhallu shan kaga an kawo su a Ƙur'ani, sai kaga suna da alaƙa da me? Da ko alaƙar ka na imaninka da takawa ga Allah, ko ayyuka na alkhairi. So da haka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma, kuma iya da alaƙa da sunan Allah. Allah iya da wani suna? Albar. Albar.
Wa zai iya kawo ayar banda kai? Wa zai iya kawowa? Innahu huwal barrur rahim. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Nace banda kai. Wani sura to? Suratul Tur, aya ta nawa? Kar ka daina buɗe. Aya ta nawa? To sai a wuce tunda haka ne. In kuma kun gagara da ba Isa gari, a ba shi gari, a wani ya gwada, ba shi ba, wani ya gwada. Kai da ka kawo ta, faɗi a ina take, ka canka, na baka dama yau. Zai zama ta 28 ko? Ina zaton haka ne ko? To, don haka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba, aljanna, har sai kun ciyar. Hatta ɗin nan menene hukuncinta? Lil ghaya ne. In an ce hatta, lil ghaya ne. Guda nawa a Qur'ani? Ka kuskure, Ustaz Isa. Eh, na'am, nawa na ce? Yawwa, ka canja ne. Na ce 142, kai kuma sai ka mai da biyun wajen huɗu, huɗu wajen biyu. Ni na ce 142 su ne masu kamabin. Na ce thumma shine nawa? 337 su ne salazin. Wannan tsangaya kenan. So hatta guda 142 ne a ƙur'ani. Don haka hatta, har sai tunfiƙu, kunciyar, mimma, ma ɗin nan menene? Ma ɗin nan da ya zo da na kira, me yake nufi? Mimma a ƙa'ida mausula ne, ismul mausul ne, amma mimma ɗin nan yufidul kathir wal qalil. Tuhibbuna, kuke so. Me kuke so? A ƙa'ida da kawai Allah ya ce abin da kuke so, menene kuke so? Za a iya ba mu misali, arama ba mu ko misali ɗaya ƙur'ani kai in kana da aya da abin da Allah ya ce muke so.
وتحبون المال حبا جما.
Wannan wa tuhibbuna almala, Allah ya ce kuna son dukiya, hubban jamma, son tsanani na tarawa. Allah da kansa ya ce ana son kuɗi. Wato har ka ji kunya go. Wannan zai zama Suratul Fajr aya ta 20 kenan zai zama. Allah da kaga lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ai tuhibbuna almala kenan, shine na farko. So da ka kaidan an ce almal ya zama dukiya, kaga kuɗi ya shiga ciki, kadara ta shiga ciki a yanzu, saboda ita ma kadarar ai kaman kuɗi ne a yanzu. Keke na cikin, mota na cikin, mashin na ciki. Yanzu akwai wanda zai ajiye mota shiga 30, gida na shiga zai ajiye gidaje 50 a rayuwarsa. Kowace ƙasa je iya da inda zai zauna, kuma a biya kuɗin maintenance ɗin gidan. Mai iya yiwa makwabtarsa da 'yan uwansa na jini da kuma iyayensa akwai wanda ba su da abin da za su ci. Allah ta'ala ya ce sai abin da kuke so. Ana samun yardar Allah ne da ciyar da abin da ake so. Ai ɗazu mun ja aya a baya ko? Aya ta 177 da ya ce me? Na'am, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, ga wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an inna nakhafu min rabbina yawman. Banda kai. Wani sura? Suratul Insan, aya ta nawa? 8, 9, 10. Allah ya biya ka da gidan aljanna, ka dace. 8, 9, 10. Mafhum? Tayyib.
Don haka mimma tuhibbuna shine dukiya. Ciyar da dukiya yana kawo yardar Allah. Lokacin da aka saukar da wannan aya, sahabi Abu Talha radiyallahu an, ga hadisi yana Bukhari iya Muslim. Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo shi hadisi na 998. Ana saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taba samun aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Yace bakhin bakhin, kawai sai tashi. Yana da wata gona ko lambu sunanta Bairuha, tana fiskantar opposite din masallacin manzon Allah sallallahu alaihi ne. Saboda kyan lambun da 'ya'yan itatuwa masu kyau da lafiyayyen dibino da ruwan sha da yake azbun tayyib, wanda yake ruwan sha mai daɗi mai zartsi a ciki. Manzon Allah ya sallah ya fito, gabanin ya shiga gidan sai ya shiga lambun ya sha ruwa ya ci 'ya'yan itatuwa tukuna sai ya fita. Kai ka ga ai lambun da fiyayyen halitta yake shiga ciki, ai ka san a ce ka mallake shi ai ni'ima ce. Yana fitowa manzon Allah ya ce manzon Allah, Allah ya saukar maka da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace haka ne. Yace mafi soyuwan dukiyata a duk duniya shine wannan lambu Bairuha ɗin, na gabatar da shi fi sabilillahi. Manzon Allah ya ce bakhin bakhin, za malun rabih, za malun rabih. Lalle wannan dukiya ce mai riba, lalle ka yi kasuwanci mai riba, lalle ka ba da kuɗinka dukiyar kana za ka ci riba. Ya ce wa manzon Allah, ka sa ta inda Allah ya nuna maka ka ga ya dace. Manzon Allah ya ce baka da yan uwa na kusa na jini? Mafiya yin yan uwansa ba sa nan, ba su raye. Waɗanda ya samu yan uwa suka saura kusan kaka na bakwai ya haɗa su. Na yi magana mai tsawo a cikin littafin Manasilatul Arham akan kissa din, wanda yake buƙata ya nemi darasin, ba sai na maimaita ba. Ya ɗauka ya ba su wannan lambu ɗin fi sabilillahi. Me dalili? An ce ba za mu samu aljanna ba sai mun bayar da abin da muke so. Yau shi yake gagarar musulmai. In an ce a taimaka don Allah, sai mu ce na Allah baya kaɗan. In an ce a taimaka don a gina addini, sai ya gagara. A fara gina masallaci shekara 2 ba a kammala ba. Amma a daidai lokacin harkar duniya ce, akwai musulmin da zai ɗauki kuɗin da zai kai gina masallacin nan guda 10 ya bayar. Saboda me? Saboda harkar duniya. Amma harkar Allah ko ba zai iya yi ba. Wallahi al'azim, ba a shiga aljanna sai an ciyar da abin da ake so. Ba abin kunya ba ne musulmai miliyoyi su taru su yi aikin Allah, su gina masallaci ko makaranta, amma abin kunya ne su taru kuma su gagara kammalawa. Amma kuma kowa ya gina gidansa ya shiga ya zauna. In kwa ba haka ba, to kowa yana iya biyan haya. To ka kwatanta mana abin da kake biyan haya shekara ɗaya, ka ba da rabin sa inda ake gina makaranta ta Allah ko masallaci na Allah. Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, dukkan wani abin da ya mallaka a duniya in aka yaba shi sai ba da shi fi sabilillahi. In hula zai saka, ka ce kai hula nan ta kyau, sai ce to ga ta fi sabilillahi. Me dalili? Ai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Masu yi da gaske kenan. Duk abin da aka yaba masa shi sadaka yake da shi fi sabilillahi. Na taɓa ba ku kissar Alhaji Suleiman Arrajihi a Saudi Arabia. A lokacin da yake da kuɗi, yanzu shekarun sun kai kusan 90 da 'yan kai a baya kaɗan. Zuwa na Saudiya wani taro kamar wata ɗaya da ya wuce, na gamu da ɗansa, ɗan cikinsa a wurin taron. A cikin ƙasar Saudi Arabia a shekaru kaɗan da suka wuce, in ban da a royal families, duk ƙasar ba mai arzikinsa. Shi ya fara yin Islamic bank a duk duniya a wannan zamanin. Ba kuma ya fara daga Saudiya ba, sanda ya je Ingila aka bashi license na farko, daga nan ya fara. Shi ne mai Arrajihi Bank asali, shi yake da kuma shares fiye da kowa a duniya. Bankin ma sunansa yake biyarin. Shi yake da Alwataniya Farm a Saudi Arabia. A dukiyarsa da ya mallaka tana da yawa. 2011, shekara 12 da suka wuce, asali ya fara neman kuɗi, shi ba kowa ba ne, yana yawo ko takalmi bayi da shi. Aikinsa sai ya tafi da kafa tun daga cikin ƙasar Saudi Arabia je har boda na Saudi zuwa ga Yaman, boda da Kuwait, da kafa, kamar shekara 80 da suka wuce. Da kafa zai je, sai ya riƙa taro masu zuwa a raƙuma aikin hajji da umara, sai ya nuna musu hanya, sai ya riƙe kuɗin Saudi Arabia suka zo, sai ya riƙa musu dan kaman bureau de change, sai ya dan canja musu da kuɗin Saudi, ya karɓi kuɗin ƙasarsu. Yana canja, sai ya dan raka su, yana musu hanyar zuwa Makka a yi haji ko umara, sai su dan sallame shi, ana sallamarsa. Ya dan samu kuɗi, ya koma kuma yana aiki A wani gida haka da ake saukan mutane, kamar a ce masaukin baki, yana sharan gidan, yana wanke-wanke, ana biyansa. Da wannan ya dan tara kuɗi da ɗan uwansa Saleh, sai suka buɗe shagon Bureau de Change, har ya kai matakin da a duk ƙasar in banda gidan sarauta ba mai arzikinsa. A 2011 ya ce wa 'ya'yansa, "Ni fa na tashi a rayuwa na ba ni da komai, ɗan talakawa ne, kuma yanzu na tsufa, ina sha'awan yadda na zo duniya ba ni da komai, na koma zuwa ga Allah ba ni da komai." Ya ce wa 'ya'yansa su faɗi duk abin da suke buƙata. Suka gaya mar, "Muna son kaza, muna son kaza, muna son kaza." Ya ba wa kowa abin da yake buƙata. Sai zama abin da suka buƙata a dukiyarsa bai wuce kashi 30 da kaɗan cikin 100 ba in ya kai. Kashi 60 cikin 100, 60 da yankai cikin 100, sai buɗe Arrajihi Foundation, sai ba da kuɗin duka fi sabilillahi. Cash kaɗai da ya transferring zuwa ga Arrajihi Foundation, banda kadarori, kuɗi a dunkule bayan ya ba 'yansa bukatunsu, ya kai kusan dala biliyan 9, 9 billion USD, banda kadarori da shares. Shares ɗinsa na Arrajihi Bank ya tura fi sabilillahi ga foundation ɗin. Alwataniya Farm, gonar da ya yi a lokacin, ita take ba da abincin da ake ci a ƙasar Saudi Arabia. Kashi 70 cikin ɗarin da duk jama'a mutum miliyan 35 zuwa 7 a nan suke cin abinci ake sayar musu. Dukkan gonar ya ba da ita fi sabilillahi wa Arrajihi Foundation. Ya gina jami'a sunanta Arraji Suleiman Rajihi University of Science and Technology a garin su Bukhairiya nan Qasim. Jami'a ce babba, na da faculty sun kai takwas, ɗalibai a lokacin kamar 20,000 ne a ciki. Ya ba da jami'ar ita ma fi sabilillahi. Ya buɗe factories da dama a Jidda, a Riyadh, a Cairo, a ƙasashe da dama. Iya da factory sun kai 120. Dukkaninsu abin da ya saura wanda ya ba 'yan sai ce su ma a bayar. Abin da ya bar wa kansa su ne set ɗin kayan sawa guda uku da rediyon jin labarai, sai takalma kafa uku. Gidan da yake ciki ya ce ya ba wa babban ɗansa. Bayan wannan ya ce baya bukatan komai, bai mallaki komai ba a duniya. Ya ce na zo duniya ba ni da komai, kuma alhamdulillah zan koma zuwa ga Allah ba ni da komai. Aka ce masa, yaya kake je? Ce yanzu yana jin daɗi a ransa, don talaucin farko da ya a yarinta a dole ya kama shi, amma wannan shi ya zaɓi haka yake so, shi ya zaɓa wa kansa haka yake so. In ka je Makka yanzu, kana fita bayan garin Makka, akwai katon masallaci da aka gina shi, Masjidin Raji. Shi ya gina masallacin. Wannan foundation din su suka gina. Foundation Arrajihi suna da ayyukan alkhairi a cikin Afirka sun fi guda 500, manya-manyan ayyuka da suke yi. In ka je Riyadh a yanzu, daga cikin mafi girman masallatai a tsakiyar Riyadh, Arrajihi Mosque ne, shi ya gina shi. Banda makarantu. Ko kwanakin baya na je ƙasar Ruwanda, a cikin Kigali, mun je wani wurin samu wani babban asibiti, aka ce su suka zo suka gina a wannan ƙasar, a matsayin gudumawa suka gina. Shine falan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaga dai Abu Talha abun da yayi, kaga wani a zamanin mu abun da yayi. Asalin fa dukiyarka a musulunci shine abin da ka ciyar. Abin da ka ciyar naka ne, abin da ka bari a baya na magada ne. Manzo Allah yake cewa sahabbansa, man kana minkum malu warithi ahabbu ilayhi min malihi. Waye a cikin ku dukiyar magadansa take soyuwa a wurinsa fiye da dukiyarsa? Sahabbai suka ce a'a, ma minna illa wa maluna ahabbu ilaina min mali warithina. A'a, babu wani a cikin mu wanda yake son dukiyar magada fiye da tasa. Manzon Allah ya ce musu akwai. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 6448. Ya ce a cikin ku akwai waye? Ya ce dukiyarka shine abin da ka ciyar don lahira. Dukiyar magada su ne kadarori da kuɗi da ka bari a cikin akawun ɗinka. Wanda ka tura ɗin nan shine naka, wanda ka bari a duniya kuma shine na magada. Mafhum? Tayyib. So da ka tuna wa kanka a yanzu ka zauna, duk abin da ke akawun ɗinka in yau ka rasu ba naka ba ne, na magada ne. Gidan da kake ciki in mallakanka ne, na magada ne. Motar da kake shiga in mallakar ka ne, na magada ne. Kana rasuwa aka sa ka a cikin farin kyalle, aka wanke ka, aka maka sallah, ana zuwa aka dankara ƙasa a kanka, shikenan ka tafi lahira baka da komai a akawun ɗinka, baka da aikin alkhairi. Amma inda ka ciyar da koda kashi ɗaya cikin hudun wannan, kana zuwa lahira to akawun ɗinka akwai kuɗi, shikenan sai ka ci gaba da aiki da shi. Abin da ka ciyar shine naka. Maluka ma qaddamt wa malu warithika ma akhart. Manzo Allah ya ce dukiyarka shine abin da ka ciyar, Na magada shine wanda ka bari a baya. Duk abin, har wannan kayan da ke jikinmu na magadanmu ne. Motocin da muke shiga mu zo nan na magada ne in mun rasu. Amma menene naka? Shine abin da ka ciyar gabanin ka koma zuwa ga Allah. In ka ɗauki wata mota ka ce ga liman wanda na baka fi sabilillahi, a riƙa kai ka masallaci kana sallan juma'a, to ta zama rabonka na lahira. In ka gina gidan marayu ka ce ga gidan marayu ɗaki uku ne na sadaukar don saukan marayu, naka ne a lahira. Idan kana da naira miliyan 10 sai ka cire miliyan 2 ka ce na sadauka fi sabilillahi, to wannan shine naka, takwas na magada ne. Duk abin da ka mallaka a nan, ran da ka rasu na magada ne. Da wannan farin kyallen za a kai ka, kuma babu musulmin da ya rasu a kai shi da mota. In ma aka yi rashin sa aka binne mamaci da talabijin, ai dariya ake yi. Ba ma dariya an gani? Me hada mamaci talabijin? Me hada shi da yadi shadda? Me hada shi da lace? Me hada shi da rediyo? Babu buƙata. Kuma ba wanda ake zuwa a binne shi da kuɗi, bare ce zai tafi da su barzaku ya kashe. Iya abin da ka ciyar kana halin lafiya shine naka. In za mu yi wa kanmu izina sai mu ɗauki darasi. Abin da muke a nan kana turawa akawun ɗinka na lahira ne: ciyar da marayu, tufatar da su, ɗaukar nauyinsu, gina makarantu, ba da scholarship, gina masallatai, taimakon mabukata, ba su jari, yin ayyukan alkhairi. Wannan dukkaninsu akawun ɗinmu a lahira muke turawa. Amma abin da ka bari a akawun kake saving, motocin da kake shiga, da gidajenka, da jarinka, da shagonka, wannan na magada ne, ba naka ba, su ka tarawa. Naka kuma shine wanda ka tura shi lahira. Akwai ɗamsul basirati da ya wuce ka tara musu kai baka tara da kanka ba? Akwai mantuwan da ya wuce ka manta da kanka? Don haka wa ma tunfiqu, dukkan abin da kuka ciyar, min shay'in, min shay'in ɗin nan me yake bayani? Ma ɗin nan ne. Kaga lan tanalul birra min ma tuhibbuna. To wa ma tunfiqu min shay'in, min shay'in din yana koma kan ma din ne, bi ma'ana mahama qalla aw kathur, dukkan yadda ya yawa ko ya takaita, in dai kun ciyar din, Allah ta'ala ya sani. Abin da yake bayyana mana shine aikin alkhairi Allah ya sani, mummunan aiki Allah ya sani. Kana da aya? Famai.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Faman ya'mal mithqala dharratin, duk wani wanda ya aikata aikin alkhairi na kwatankwacin ƙwayar zarra, yarahu, zai gan shi. Sannan faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, duk wanda ya kwatankwacin ƙwayar zarra na sharri zai me? Zai gani. Cikin suratul Zalzala ko ayoyi biyu na ƙarshe, ko a ce aya na 7 da aya ta 8 ko? Don haka wa ma tunfiqu, dukkan abin da kuka ciyar, min shay'in, duk kankantansa. A ka'ida shine ana bayanin kaɗan ga wanda bai da hali, shine juhudul muqil. Juhudul muqil, kamar yadda sabon annabi ya ce ku ciyar, sai wani ya je gida sai ya ɗauko dukiya ya kawo da yawa, irin su Abdurrahman bin Auf. In ya kawo, munafukai suna zaune a gefe sai su ce wallahi Ibn Auf ba dan Allah yayi ba, wallahi ba dan Allah ba ne, kawai a ce a ciyar ka ɗauko duk dukiyarka ka bayar. Suka ce wallahi ba dan Allah ba ne. Suna zaune kuma wani sai sahabi ya je gida bai da komai, sai samo dan kofin dibino. Da ya zo suka ce wannan fa, ya ce an ce a ciyar. Ya ce to me Allah, suka ce me Allah zai da dibinon ka, da kai matsiyaci ba na ruwan Allah da dibinon ka. To wannan kuma shine siffar munafukai. Su ba za su yi aikin alkhairi ba, amma duk wanda ya sai su masa hisabi. Idan yau ka gina masallaci, su ce ai ba priority musulmai ba ne masallaci. A musulunci ba magana ake so ba, aiki ne. In wani ya gina masallaci a ƙauye, kai kana ga ba daidai ba ne, makaranta ya dace a yi, sai ka nemo kuɗi ka zo ka gina makarantar. Haka ake yi. Ba a ƙalubalantar mai aiki da magana, ana ƙalubalantar mai aikin alheri da aikin alherin da ya fi nasa ne, ba da surutu ba. Surutu kai kowa ya iya. Ha, ta za ka zo kaza? Wani in ya sayi mota ya ba wani liman sadaka bisa zai to kaga yadda ake lalata limaman. Amma shi fa ɗan duniya ne, fala saddaka wala salla. Yana shiga motar miliyan 10, an samu kwatano ta miliyan 2 an ba wa liman, duk hankalinsa ya tashi, wai ba shi ne dace a yi ba. Ai da haka ake bata limama. Kai ka ji liman ya haddace Qur'ani, wai ana magana wai an bata shi. Ha, in ba haka ake yi ba, kai sai ka zo ka yadda ake yin. Yanzu tafsirin da ake yi, akwai wanda zai ce ba fa yadda mutane dace a yi tafsirin ba. Me dace a yi? A ciyar da marayu.
Wallahi al'azim, a cikin masu ɗaukar nauyin tafsiri akwai wanda a banan nan ya biya tafsiri a nan, amma a banan nan ya sayi shinkafa tirela 100 ya ce a raba fi sabilillahi gari gari. To shi zaka ga ya ciyarwa? Kuma in aka yi aikin alherin bayyanawa ake yi? Ai ba faɗa ake yi ba. Idan ya faɗa a nan, mu muka ga daman faɗa, wani ma ba faɗin sunansa, da ya je can yin ba faɗi sunan ba za ka sani ba, ba za ka iya sani ba. To amma sai mutum ce ai ya dace a ciyar, ko kuma wani yana da hali ya ce hajji zai je, kaga yadda ake ta kashe kuɗi, wai sai ya tafi hajji. Ina ruwanka da kuɗinsa zai bauta wa Allah? In ba haka ake ba, kuɗin hajjin nan kana ga ya dace a ɗauke shi ne a ba da scholarship, kayi daidai. To nemo kuɗin scholarship ka bayar, kai ma ka yi aikin alherin. Amma ba a ƙalubalantar mai aikin alheri da surutu, ana ƙalubalantarsa ne da alherin da ya fi aikin alherinsa. Wannan shi ne abin da addini ya karantar da mu, amma ba da surutu ba. In surutu ne kowa ya iya, kuma ba a taɓa ciyar da addini gaba da surutu ba, sai da me? Sai da aiki. Aiki ne yake bunƙasar da addini. Magabata sun yi aiki kuma sun ɓoye aikin, Allah ta'ala ya sanya alheri a ciki. Duk abin da muka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi, da wannan, alimun, mai ilimi ne. Amma mu riƙa koyan ɓoye aikin alheri. Ba daidai ba ne duk aikin alheri kuma sai mun watsa shi. Idan mun yi, mu bari tsakaninmu da Allah. Amma kuma mu koyi ɗabi'ar idan an mana alheri to mu gaya makusantanmu fa wane ya mana alheri. Kana zaune ba kai zato ba, wani ya tura maka ₦100,000 da shinkafa buhu 5 ko buhu 10, sannan kuma da yadi 10, sai ka kira iyalanka ka ce wallahi Alhaji wane ya turo kaza da kaza a akawun ɗina, kawai sai na ga alert ɗin 100,000. Sai ka gaya musu. Kana fita, wallahi jiya na samu alheri. Ko makwabcinka yana godiya, mun ga kwanan shinkafa uku, wallahi wallahi haka kawai wani amini na Alhaji wane nan ya turo mini. To mu zama idan mun ci kar mu goge baki, mu yi shiru bakin mu alaikum. Kai wanda aka maka alheri ka koyi ɗabi'ar faɗa da godiya, akalla ga makusantanka su sani. Amma shi wanda ya aikin alheri kuma ba a so ya faɗa, ya bari tsakaninsa da Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.